Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa Tamim Tech Tube channel. A yau za mu nuna muku yadda ake seta exporting bidiyo a cikin KineMaster. Saboda waɗansu mutanen za ka ga ba su san yadda za a yi su fitar da bidiyo ya fita daidai da daidai ba. To shi bidiyo mataki-mataki ne, yana da format wanda ya dace da yadda za ka yi amfani da resolution ɗin da ya kamata ka yi ka fitar da shi domin ka gan shi ya yi daidai da wayarka ko Android ko kwamfuta. Saboda akwai abubuwa matsaloli da suke faruwa, za ka ga wani ya yi exporting bidiyo amma bai je ba kuma ya tsaya. Za ka ga wani sai ya je ƙarshe ka ga ya ƙi shiga. To matsalar da ake samu, ko ka sa overlay ne kuma ko ka yi setting ɗin da bai dace ba. To a yau za mu nuna muku yadda ake seta KineMaster domin a fitar da bidiyo. Ku kasance da mu a cikin wannan bidiyon har ƙarshe domin ku ga yadda ake seta KineMaster exporting video, yadda ake exporting video ya fita correctly, ya fita wani HD, wani 360, wani 700, wani 180. To wannan format ne wanda za mu nuna ma duk bidiyon da kai da yanayin space ɗin memory ka, da yanayin yadda gigabyte ɗin da zai ja, da yanayin yadda zai wa masu kallo sauƙi ko masu downloading ɗin shi sauƙi. Ku dai ku kasance da mu a cikin wannan bidiyon domin ku ga yadda za a yi. Ku danna mana subscribe idan yau kuka fara shigowa, sannan ku danna ƙararrawa, za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo.
Za ka buɗe KineMaster ɗinka haka, sai ka zaɓi ratio. In ka zaɓi ratio, abin da zai faru shine sai ka zo ka shigar da bidiyon da za ka yi exporting. Alal misali, bari na zaɓi wannan, sai na ƙara da wannan. Misali nake yi. Sai ka zo ka daɗa daɗawa da kamar ka ƙara kamar da wannan kenan. To idan ka sa su, sai ka danna wannan kibiyar ta sama, ma'ana za ka fitar da bidiyon ka kenan. To kafin nan akwai abin da muke so mu nuna muku, sai ka iya fitowa. Yauwa, za ka zo ka zaɓi setting, ka zo ka zaɓi wani abu da ake ce masa capacity information. Yauwa, in ka zo capacity information, wani za ka ga 700 ne a nan, ba zai fitar ma da 100 ba. Sai ka zo ka danna wannan dot ɗin. To ni nawa ya riga a saite yake. Yauwa, nawa a saite yake. Za ka iya zuwa advanced ɗin nan ka danna shi domin ka zaɓi export frame rate of. In ka zo za ka zaɓi allow import 200. Yauwa, ni na duk a kunne suke, kusan duk a haka suke. Za ka danna shi. Shi ma wannan a haka yake. Za ka buɗe shi, zai nuna ma allow the import frame rate. Ka ce go to anywhere, sai ka koma. Sannan akwai wani gu a nan, unlimited video layer. Shi ma za ka danna shi ka kunna shi. Shine za ka fitar da video unlimited. Yauwa, bari mu koma cikin project. Yauwa, sai mu danna kibiyan nan. To za ka ga wannan abin resolution and the frame rate. Shi wannan 360 ɗin za ka iya saita shi da 12. Sannan akwai SD. Shi ma ya danganta, za ka iya sa mai 24 cinema. Sannan akwai HD 720, za ka iya sa mai 30 haka ko 48. To yadda ake fidda 4K video shine za ka fidda full HD 180. To abin da zai faru, ka zo ka zaɓi wannan 60 ɗin. To shine in ka fitar da bidiyo, misali in ka ja wannan low ɗin da high, ka ƙure shi, to za ka fitar da 4K bidiyo kenan. To amma shi wannan amfaninsa shine gigabyte ɗin megabyte yake fitarwa. Yawanci dai ana saita shi a 8, misali 8 point, 8 point misali 47. Shine zai baka 28 MB. Ya danganta da nauyin abun. To sai ka zo kuma ka daɗa daɗawa, misali in kana so ka fitar da shi akwai 16. Yauwa.
Ana iya fitar da shi a wannan 16 ɗin. Kaga ya bamu 54 MB. To idan bidiyon babba ne, za ka ga ya ja MB da yawa. Shi kuma nan ana seta byte ne, gigabyte. Idan kana so ka fidda full HD, za ka iya buɗe shi haka, amma yana yin nauyi gaskiya. Ka wajen downloading ɗin abu za ka ga yana shan data. To abin da yake faruwa shine wannan shine full HD. Shi kuma wannan HD ɗin zai fitar ma da bidiyo mai clear, amma bai kai full HD ba, amma zai kalli clear. Yanzu wannan shine ake cewa unconverted. Za ka fitar da bidiyo unconverted kenan. To za ka seta mutane yadda zai ɗauku a cikin sauƙi ya kallu ba tare da ya sha MB ba. To za ka iya seta da wannan HD ɗin. Sannan kuma shi kuma wannan SD ɗin, yes, shi ma dai la ba'asa ne, babu laifi. Bidiyon da yake fitarwa yana da clear, sannan kuma zai kallatu. Amma shi 360, yauwa, shi ɗan low ne wanda yake fita low. Za ku ga MB tana raguwa daga nan about ɗin nan. Za ka ga idan na ƙara shi haka, za ka ga ya dawo 16 MB. Idan na ƙara HD, za ka ga ya dawo 29. Idan na ƙara full HD, za ka ga ya dawo 66 MB. To haka ake. Yanzu abin da zai faru shine ni bari in fitar da wannan. Shi ma kuma wannan ana fitar da shi ne a wannan setting ɗin inda na je na danna muku shi. Alal misali, wannan 60 ɗin za ka ga wani bai fita ba. To amma a wajen setting ɗin nan da na shiga na buɗe wa'yannan layer ɗin, to a nan ne za ka ga ka samu wannan 60 ɗin. To amma yawanci dai an fi saita shi da haka 30. To idan ka fitar da shi 30, to shine bidiyon ka za ka ga ya fita, zai kallatu normally ba tare da yana wahalar da mutane a intanet ba. Kuma shi wannan abun yawanci an fi barinsa a 8, 8.87 haka. To a haka za ka fitar da bidiyon ka ba tare da ya sha ma wani abu ba. Yauwa, haka shine setting wanda za ka fitar da HD full video mai clear. Za ka ga bidiyon ka yana fita da clear. To wannan abun ake saita. Amma kuma in ka ya danganta da space ɗinka. Abun da su ma suka ce daga nan ƙasa za ku ga sun sa bitrate is decided depending on the selection video resolution and the quality. Shi a nan in ka zaɓa, in ka ja shi yana depending a bidiyon ka ne da clear sa. In ka ƙara shi, yanayin clear bidiyon ka kenan. Sannan ana fidda wani abu wai shi ana ce mai 4K video. To wannan shi 4K shine full unconverted video. To abin da zai faru shine yaka ce export misali. Yanda danna export, za ku ga shi exporting ɗin in ka rage low ɗin zai fita a clear kuma zai yi saurin shiga. Amma idan ka danna wancan full HD ɗin, to ya danganta, za ka ga wani bai je ma ba. A'a, idan bidiyon ka ko kuma memorin wayarka yana ciki, to alal gaskiya ba zai je ma cikin waya ba saboda ka jawo abin da ya fi ƙarfin wayar. Amma idan ka rage byte ɗin, zai fita da clear sa kuma zai je ma a cikin sauƙi kamar yadda yanzu nake fitarwa. Yauwa, haka ake fitar bidiyo. Ga setting ɗinsa nan. Shi resolution da frame. Shi resolution shine sunayen bidiyon da yake fitarwa. Shi kuma frame shine yake seta rate ɗin bidiyo. Yanzu gashi nan na gama exporting, bari ya gama mu ga abin da zai faru. Yauwa, gashi nan ya gama. Alal misali, idan ka sa HD yana iya baka wannan problem ɗin. Amma wannan ba matsala ba ce, ya ɗan yi jinkirin fita ne misali. Bari na koma baya mu ga. Yauwa, gashi nan mu ga zai fitar man da 60 ɗin. Yauwa, wannan shine export setting. Export shine wajen fitar da bidiyon da kai convert da ka gama editing ɗinka a cikin KineMaster, ko in ce muku KineMaster.
Yauwa, gashi nan ya gama. To yanzu mun fitar da bidiyon mu, bari mu yi play ɗin shi ku ga yadda za ku ga. Sai ka zaɓi player da za ka yi play ɗin shi da shi domin ka kunna shi ka yi review kenan. Yauwa, kun ga yanzu bidiyo ya fita da clear. Za ku ga yanayin haskensa. Gashi nan za ku ga ya fita. To haka mutane yawanci suke son su kalli bidiyo ya fita kar. Saboda a yanzu wayoyi an yi su manya wanda ba sa ɗaukan irin MP4. An fi son a fidda HD, full HD ya fi. Yauwa, gashi nan kuna ganin yadda bidiyon ya fita da clear sa, babu wani hatsi-hatsi. To wannan su ne wajen setting. Kaga ɗazu, kun ga ɗazu da na sa shi a 30 bai fita ba saboda a full HD yake. Shi in a full HD yake, to yana da kyau ka saita shi a 60 ko 50 ko 48. Shi kuma idan a wannan yake, yana da kyau ka saita shi a 30 ko 25 ko cinema. In kuma SD yake, za ka iya sa 15 ko 12. Haka 360 shi ma gashi nan. To haka duk wannan abun shine wajen setting. Gashi nan ya danganta da space ɗinka da kuma quality bidiyon da kake so. Wannan su ne ake fitarwa, amma shi wannan ya fi kyau da wannan. Yauwa, shine idan yau kuka fara shigowa, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. Tamim Tech Tube, ku kasance da mu a koyaushe.